Yayin da matasan Tanzania ke samun raguwar kafofin faɗar albarkacin bakinsu, matasan sun rungumi amfani da kafar intanet don kawo sauyi a dimokraɗiyyar ƙasar. Mawaƙi kuma ɗan gwagwarmaya Wakazi na cikin 'yan gaba-gaban wannan yunƙuri na kawo sauyi, inda yake amfani da kafafen sada zumunta wajen magana kan dimokraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yancin amfani da intanet.
Crucial in the activism, advocacy of social injustices, democracy, human rights, and the rule of law.
A cewar hukumar kula da kafofin sada zumunta ta Tanzania, yawan masu amfani da intanet a ƙasar ya ƙaru daga kusan miliyan 49 a watan Maris na shekarar 2025 zuwa kusan miliyan 59 a watan Maris na shekarar 2026. Ga matasa da dama a Tanzania, kafar intanet ta zama wuri ɗaya tilo domin tsara ayyukansu da kuma isar da muryoyinsu kan harkokin siyasar ƙasar.
And just viewing things in our own mindset, but we are at the bridge of choosing either to stay silent and be safe like nothing is happening, or choosing to give out your opinion, your expression, just that freedom, and you never know what's going to happen to you.
Digital democracy might not make real life changes, but in our hearts, we're changing. So that means that when we get the opportunity, maybe we'll do something different. So, it's hopeful, scary, but hopeful.
Most of the time, when a youth or a person use social media maybe to criticize something, what happens is that the views or opinions are considered as rude or as negative because the ones who could be responsible for working on the opinions, actually they treat a person who uses social media or any means, any digital means, as ones who is like a traitor, who is sent like by the certain group of people maybe to distract the peace of the nation.
Masu sa ido a kan harkokin siyasa sun ce shirya tarukan jama'a da tattaunawar siyasa na ƙara zama abu mai wahala.
People like us who have garnered support from artistry and music, and we have a huge followings, it helps a lot to get the message out.
Wakazi ya yi amfani da kafarsa wajen yin magana kan zargin sace mutane da cin hanci da rashawa da kuma takaita 'yancin jama'a. Waƙarsa mai suna Mitandao, wato kafofin intanet, tana sukar katsewar intanet da kuma hana amfani da wasu kafafen sada zumunta da gwamnati ke yi.
Mzungu ukuti hakika madini free siuzi kama
Wakazi ya ce har ma da kafar intanet ba shi da cikakken 'yanci. Mutane da dama na fuskantar matsin lamba da tsoratarwa da kuma takunkumi a kafafen sadarwa.
For them to lead us. Natoka
Duk da waɗannan ƙalubale, abu ɗaya ya bayyana ƙarara: muhawara ta shafi demokradiyyar Tanzania bata taƙaita ga tituna da kuma ɗakunan taro ba. Matasan sun ɗaura ɗamarar amfani da kafofin sada zumunta don bayyana ra'ayoyinsu.